Ka zalunci bayan Allah, ka jefa su a masifa da bala'i, to kai da ka zauna lafiya hatta nana. Saboda haka magana ce ta lokaci. Inna rabbaka la bil mirsad, inna rabbaka la bil mirsad, inna rabbaka la bil mirsad. Magana ce na muna jin tausayin su. Idan Allah sa akwai masu rabo a cikin su, daga irin maganar da muke yi, zanto su zame musu izina su shiryu. Mu da ba mu yi sata ba, ba mu yi zama, ba mu yi laɗuwa ba, ba mu yi waɗigo ba, mu yi auren jinsi ba, muna zaune lafiya, me muka rasa? Su kuma da suka yi wa'annan duk abin da aka zo, duk inda aka ce a ce barayi, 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 barayi. Haka magana ce na cewa irin waɗannan masifu da bala'ai da baƙin ciki da suke cusa mutane zai biye su tun daga duniya. Fata na, Ubangiji Allah kada sa mu mutu sai mun ga irin duk abin da waɗannan suka samu a cikin masifa, su ma sun shiga irin ta ko fiye da ita. Duk wani shugaba da aka ba shi amanar mu, ya zalunce mu, ya jefa mu a masifa da bala'i, Ubangiji Allah ya sa i girbi kayansa kai tsaye tun daga duniya mu gani, kowa i gani, shi kansa i rena kansa tun daga duniya kafin je i ga mafi tsananin azaba a lahira.
A baya-bayan nan ga cacar bakin da aka samu a tsakanin gwamnatin Kano da hukumomin tsaron jihar, wanda gwamnatin ta yi zargin hukumomin tsaron suna ƙoƙarin siyasantar da lamuran tsaron jihar, duba da su a ƙarƙashin gwamnatin tarayya suke. La'akari da wata sanarwa da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta fitar na cewar 'yan ta'adda suna shirin kawo hare-hare jihar, wanda 'yan awanni kaɗan a wancan lokaci gwamnatin ta fito ta ce waccan sanarwa fa ba gaskiya ba ce, ƙoƙari ne na hana su taron addini, wato Maulidin Tijjaniya da suka yi ƙoƙarin yi a wannan lokaci. Kusan na iya cewa ko a baya ka taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da tsaron wannan jiha, la'akari da abin da ya faru na ibtila'in Maitatsine. Shin ya za ka kwatanta wannan lamari, duba da kusan ana ganin jihar Kano tana cikin jihohin da suka rage waɗanda babu matsalar tsaro a arewacin Najeriya?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wato kai kake ganin haka. Tunda kai dai ka tuno dai da cewa an yi Maitatsine a Kano. Kuma har yanzu ba a yi komai ba akan abin da waɗanda abin ya shafa. Kuma ina cikin baƙin ciki kullum damuwa akan irin wannan. Kuma yanzu yanayin da ake tafiya na Maitatsine ne. A Kanan.
Kamar yaya?
Me ba a gidan gwamnati ba? An sha ganye a gidan gwamnati, an yi ganye a gidan gwamnati. Duk abin da ga 'yan iska sun yi a koya suka yi a gun magabatansu. Daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Idan da akwai doka da oda kuma an samu tsarkakkun mutane sun yi shugabanci, adalai, masu tsoron Allah, masu tausayin bayan Allah, da duk wannan ƙazanta ba za mu ganta ba. Saboda haka magana ce cewa su isu ne, kuma na sha faɗa, na ci gaba da faɗa, zan ta nanatawa. Babu yadda za a yi wasu gungun mutane don sun yi tsageranci, sun wa Allah izgilanci, suna ganin Allah ma bai isa ba, kowa bai isa ba, ba zancen doka ko oda, ba zancen wani hukunci ko hisabi a lahira, su kasance su jefa 'ya'yan bayin Allah a cikin masifu da bala'ai irin wanda muke ciki a yanzu, su ɗauka su kuma Allah zai ƙyale su zauna lafiya, wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Wani alƙawarin Allah ne. Matuƙar za ka zalunci bayan Allah, ka jefa su a masifa da bala'i, to kai da ka zauna lafiya hatta nana. Saboda haka magana ce ta lokaci. Inna rabbaka la bil mirsad, inna rabbaka la bil mirsad, inna rabbaka la bil mirsad. Allah sarkin na baka rata ne, Allah sarkin na baka rata, Allah sarkin na baka rata. Magana ce ta lokaci. Ni tausayin waɗannan mutane ke ji. Me nake nema a gun wani? Duk abin da na samu dawa ibani. Ni na zaɓi iyayena, ni na zaɓi garin da aka haife ni, ni na zaɓi ƙasar da aka haife ni. Hatta addinin musulunci ai baiwa ce Allah ya azurta da shi. Iyayena Allah ne ya azurta da su. Kuma imanin Allah ne ya azurta da shi. Ko ina fatan Allah ya azurta da aljanna firdaus a'la tare da Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya ni'imta da ganin Allah kowace ranar Juma'a. In kasance dimin da'iman na tare da Annabi rahama a kowace rana, a kowane lokaci. Allah kuma ya haɗa dukkan magabata na da dukkan zuri'ata da dukkan iyalaina da dukkan majibanta al'amura na ila yawmil qiyamah cikin aljanna firdaus a'la. Saboda haka magana ce na muna jin tausayin su.
Idan Allah sa akwai masu rabo a cikinsu, daga irin maganar da muke yi, zanto su zame musu izina su shiryu. Mu da ba mu yi sata ba, ba mu yi zama, ba mu yi laɗuwa ba, ba mu yi waɗigo ba, mu yi auren jinsi ba, muna zaune lafiya, me muka rasa? Su kuma da suka yi wa'annan duk abin da aka zo, duk inda aka ce a ce barayi, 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 duk inda aka nuna barayi, duk inda aka nuna barayi. Gashi wanda suka mutu na ana cewa loot, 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 loot. Saboda haka magana ce ta cewa irin waɗannan masifu da bala'ai da baƙin ciki da suke cusa mutane zai biye su tun daga duniya. Fata na, Ubangiji Allah kada sa mu mutu sai mun ga irin duk abin da waɗannan suka samu a cikin masifa, su ma sun shiga irin ta ko fiye da ita. Duk wani shugaba da aka ba shi amanar mu, ya zalunce mu, ya jefa mu a masifa da bala'i, Ubangiji Allah ya sa i girbi kayansa kai tsaye tun daga duniya mu gani, kowa i gani, shi kansa i rena kansa tun daga duniya kafin zai i gaba mafi tsananin azaba a lahira.
Allahumma amin. Hakan na nufin kamar wasan kwaikwayo suke shirya wa talakawan jihar kenan.
Ai ya wuce wasan kwaikwayo, ai sun rena talakan ne, sun ɗauka kowa ba shi da hankali. Ai matuƙar za a zo a ce yanzu misali gidan sarauta wani suke nasabar su ɗaya sun rabu da Allah, sun shiga rigima a junansu. Gidan siyasa dama ba wani abin mamaki akan wannan. To ballanta gidan malamai, ba masu mulkin nan ne su waɗannan ba suka samu ɗan gidan malami yana zagin Allah, har yanzu an wanke masa hukuncin kisa. To saboda haka to wani ne isa su kuma? Ai ga magana ce ta cewa in Allah ya tashi mana maganin waɗannan daga ƙarƙashin ƙasan ƙasan su ma ɗaliban ɗaliban ɗaliban, wato ɗalibansu ɗalibansu, sai su zo su katse mana duk waɗannan miyagun shegun malaman, ya kasance su zo su tabbatar mana tsarkin komai. Musamman mu yi kyakkyawan amfani da wannan lokaci da ake da'awar an zaɓi shugabanni da sunan musulmi da musulmi, Muslim Muslim ticket. Mu zo mu tabbatar duk wata ƙazanta ta Yahudu ko Nasara ko duk wani shege da ɗan iska da mutsiyaci da mara mutunci, an mun kawo shi, mun kawo tsarin Allah mafi tsarki, a zo a yi komai a tsarkake.